A darasin da ya gabata mun yi magana akan hanyoyin sadarwa na Hausawa, inda muka kawo cewa hanyoyin sadarwa ya rabu kashi ko kuma sun rabu kashi biyu, akwai na gargajiya akwai kuma na zamani. Idan za mu iya tunawa, mun ce hanyoyin sadarwa na gargajiya su ne ire-iren hanyoyin sadarwan da muka taso muka tadda iyayenmu ke bi, mu ma muka ɗauka muka gani muke aiwatarwa. Su ma iyayen namu a wurin kakannin namu suka gani, kakannin namu su ma a wurin iyayensu suka gani, haka su ma suka gani wurin iyayen iyayensu. Mu ma za mu gadar da hakan ga 'ya'yanmu har zuwa ga jikokinmu, su ma ya zuwa ga tattaɓa kunnen namu. Dangane da haka mun yi bayanin cewa hanyoyin sadarwa na gargajiya za mu iya kallon su ta fuskoki guda biyu. Akwai wadda ake yi ta hanyar amfani da wasu kayayyaki na gargajiya irin su ganga, irin su ƙaho, irin su yadda ake gangama gumagumai, sannan a haɗa wuta hayaƙi ya turnuƙe ya yi ƙolin ƙoli don waɗanda ake buƙatar su gani su fahimci cewa gayyatar su ake zuwa ga wannan wuri ko kuma zuwa ga wata masarauta. Yau sannan mun yi bayanin cewa ɗaya hanyar kuma da ake bi a gargajiyance su ne ta yin amfani da wasu sassa daga cikin sassan jikinmu irin su ido, irin su harshe, irin su yatsa da hannu gaba ɗaya da kai da kuma sauran waɗansu abubuwa makamantan haka. Yau za mu yi magana ce a game da hanyoyin sadarwa na zamani. Bayan shigowar ilimin zamani da kuma ci gaba na zamani ya haifar da samuwar ƙirƙire-ƙirƙire ko kuma ƙere-ƙeren waɗansu na'urorin da ake sarrafa su domin a aika da saƙonni zuwa ga waɗansu wuraren. Tunda sadarwa isar da saƙo ne daga wani wuri zuwa wani wuri tare da samun martani daga wannan saƙon da aka aika. Dangane da haka za mu iya raba hanyoyin sadarwa na zamani zuwa gida biyu. Akwai ta hanyar yin amfani da ƙarau, wato amfani da sauti wajen isar da saƙo. Akwai kuma hanya ta biyu ta yin amfani da ɗab'i, wato hanyar da ake aikawa da saƙonni a rubuce. Idan muka dube su da kyau za mu ga cewa waɗannan abubuwa da ake amfani da su wajen isar da saƙo ta hanyar sauti sun haɗa da talabijin da rediyo. Idan aka ce talabijin, wato rediyo mai hoto kenan. Sannan radiyo mara hoto ana aikawa da saƙonni zuwa ga masu sauraro su ji su amfana su kuma aiwatar da abubuwan da suka ji daga wannan saƙon. Bayan radiyo akwai hanyar amfani da wayar hannu, wato salula. Ita ma akan latsa lambobi domin isar da saƙo ga wanda aka latsa lambobin nasa don a isar da saƙo gare shi, ya ji saƙon ko ta ji saƙon sannan ta amfana daga wannan saƙo. Waɗannan na daga cikin abubuwan da ake isar da saƙo ta hanyar da ake kira ƙarau a zamanance. Hanya ta biyu kuma da muka ce ɗab'i, hanya ce da akan iya sadar da saƙo a rubuce. Akan sadar da saƙo a rubuce ta hanyoyin jarida, muƙala, ƙasida da wasiƙa da sauransu. Kenan a nan idan muka yi dubi da kyau za mu ga cewa a hanyar ƙarau ana iya amfani da wayar hannu, wato salula, a kira waya, wato a latsa lambobi a ji. Idan kuma aka komo ta hanyar ɗab'i, akwai inda ake iya shiga a rubuta saƙo a rubuce sai a aika da shi. Waɗannan su ne muhimman ko kuma waɗanda za mu iya kawowa a yanzu a matsayin hanyoyin sadarwa na zamani, wato ta hanyar ƙarau, wato inda ake aikawa da muryoyi, sautukan muryoyi, a ji saƙon a kuma aiwatar da irin saƙon da ke ciki ko a amfana daga irin saƙon da ke ciki. Ta ɗab'i kuma su ne waɗanda ake iya gani a rubuce a karanta. Dukkansu sun samu ne sakamakon shigowar zamani, zamanin kuma ya shigo da ƙirƙire-ƙirƙire ko kuma ƙere-ƙeren na'urorin da ake sarrafa su Ga saƙonni. A nan zan dakata cikin wannan shirin naku Yakubu Muhammad Harun, Daddy Hausa TV.